Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Amma بعد, yan uwa masu kallo da masu sauraro a da kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda ya sake haɗa mu a wannan wuri domin amsa muku tambayoyi da kuke aikowa ko kuma wanda kuke kira kai tsaye domin a amsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki falala da ake samu na wannan wata, Allah kar ya haramta mana. Allah ya sa muna da cikin waɗanda ake kankare musu zunubansu. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda Allah maɗaukakin sarki yake ‘yantawa a cikin wannan wata daga cikin wuta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kama tukullumanmu ya sa mu akan gwadabe na gari wanda yake na bin tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah waɗanda suke da buƙatu da waɗanda suke rubutowa cewa a roƙa musu Allah. Muna roƙon Allah saboda ibadar da muke yi a cikin wannan watan, Allah ya biya musu buƙatunsu na alkhairi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana kurakuranmu. To, kamar kullum a lokacin da mutum zai kira waya, yana da kyau ya rage akwatin talabijin ɗin shi, domin idan yana sauraro daga akwatin talabijin ɗin shi zai samu, wato zai ɗau lokaci kafin ni in ji ko kuma shi kafin ya ji amsa ɗin. Saboda haka mutum ya yi waya kai tsaye daga wayan shi, wannan kenan. Sa'an nan kuma mutum ya faɗi wato sunansa da kuma ƙasar da ya fito. Insha Allah ta'ala za mu iya ƙoƙarin mu muga cewa wato an amsa mishi tambayan gwargwadon abin da Allah ya sanar da mu. Kamar kullum muna cewa duk lokacin da mutum ya yi tambaya, ba so ake a faranta mishi rai ba ko kuma a bakanta mishi. Akan ba shi amsa ne gwargwadon abin da shari'a ta yadda, wato ta nuna cewa shine amsa ɗin. Don haka kar wani ya yi tambaya da zimmar cewa yana so ya ji amsan ko kuma yana so ya laƙana wa mai bashi amsa amsar da yake so a bashi, ko kuma mutum ya ji an bashi amsar bata mishi daɗi ba, ya ga kaman ko an tozarta shi. A'a, ko kaɗan, wannan addinin musulunci ne ake yi. Kuma wannan fatawa ɗin ba ƙaramin matsala ba ce, ba ƙaramar matsala ba ce, saboda wakilci ne ake yi, wakilcin Allah maɗaukin sarki ko kuma wakilcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan mutum ya ba da fatawa da son zuciyarsa, to shi ma ya san sauran. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki, abin da yake kuskure ne muka yi, Allah ya gafarta mana, ya yafe mana kurakuranmu. Abin da kuma muka dace, Allah ya ba mu lada a kai. In ba a manta ba, muna cikin amsa wato tambayar wani bawan Allah da ya jero jerin gwanan tambayoyi, sai lokaci ya yi halinsa. Yana cewa ina tare da, tana cewa ina tare da mijina, amma duk sanda na gan shi sai in ji raina ya ɓaci ko kuma kaina ya kama ciwo, amma na kasa gaya mai. Malam, mecece shawara? Ina fatan waɗanda suke biye da mu sun ji wannan tambayar a jiya, sai kuma Allah maɗaukin sarki sa lokaci ya yi halinsa. To baiwar Allah, ɗayan biyu ne, ciwon kai ko kuma ranki, ɓacin ranki da yake yi ga shi mijinki, ɗayan biyu ne, ko dai tun farko dama babu ƙauna a cikin auratayya ɗin. Saboda idan babu ƙauna, duk lokacin da mace ta ga mijinta musamman ba ta ƙaunansa, to sai ta ji ranta ya ɓaci. Kuma ta ƙara da cewa tana jin ciwon kai. Wannan ma zai iya sabbabawa, rashin ƙaunan zai iya sabbaba wato ainihin wato ɓacin ran, kuma ɓacin ran shi kuma zai iya sabbaba ciwon kai ɗin. Wannan ɓangare kenan. Ɓangare na biyu, watakila akwai wato abin da ake kira ƙuduri ko kuma sihiri da aka yi. In an ce sihiri, Ba sai lallai namiji ko mutum ɗan adam ya yi wa mace ko mace ta wa namiji ba. A'a, hatta shaidanu ma sukan ɗan yi nasu kulumboton su yi sihiri wa mace domin suna ƙaunanta ko tana tare da masu, sai ya zama cewa duk lokacin da ta ga mijin sai a sanya mata wani abu a fuskarsa, sai ya zama a ita idanta tana ganin wannan mijin wato kaman wani dodo, fuskar shi ba kyan gani, da aka ranta ya dinga ɓaci, ba za ta bari, ko kuma a sanya masa wani irin wari a jikinsa yadda in ya zo kusa da ita ta dinga jin wannan warin, kuma sanadiyan shi ma wato ta dinga samun ciwon kai. Wannan abin kawai da zai warware shine mace ko da yaushe idan na farko ne, wato dama akwai rashin ƙauna amma an riga an yi auren, shine ki cire wannan rashin ƙaunan a cikin zuciyarki, ki roki Allah ya kawar miki da shi, tunda an riga an yi auren nan, watakila baki san irin zuriyar da Allah zai haɗa ku ba. Saboda haka ki tilasta wa kanki cewa kina son wannan mijin, sannan kuma ki yi ƙoƙari kan kina kyautata mishi. Wannan insha Allah ta'ala zai iya warware miki. In kuma ɓangare na biyu ne, to ki lizimci addu'o'i. Na farko, kar ki kwanta sai da alwala. Na biyu, kar ki dinga fita da jikinki a ko ina, wato ki dinga buɗe sifofin jikinki a waje. Na uku, duk lokacin da za shiga bayan gida ya zama kin yi addu'o'in da ake yi na shiga bayan gida. Sannan in za a kwanta ya zama an karanta Ayatul Kursiyu, an karanta Kulhuwa da Falaki da Nasi, an shafe jiki, ya zama kuma an shafa turare ta inda wato ƙanshi zai dinga tashi, wanda su shaidanu ba sa son ƙanshi, wari suke buƙata. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya baki lafiya. Sai tambayan ki ta biyu ke cewa ina da yaro sai na ɗauke shi saboda yana kuka, ni kuma ina sallah, hakan da matsala? A'a malama, babu matsala a wannan. Idan kina da yaro kika ɗauki yaron a lokacin da kike sallah, babu matsala a wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaukan Umama wanda yake jikanyarsa ce, yakan taho da ita masallaci sai ya rungume ta. Idan zai yi ruku'u ko zai yi sujada sai ya ajiye ta a gefe, bayan ya ɗago ya miƙe sai kuma ya sake ɗaukanta ya rungume ta. Saboda haka wannan babu komai idan kin ɗauki yaronki saboda kuka da yake yi. Kuma saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan ce wani lokaci zai shiga sallah da niyan yana so ya ja sura mai tsayi, amma idan ya ji kukan yara a masallaci din, saboda haka sai ya sauƙaƙa sallan, ya yi sauri ya yanke, don saboda ya san irin zafin da uwa take samu a lokacin da ɗanta yake kuka. Don haka sai ya sauri ya yanke sallar don uwar ta samu ta ɗauki ɗanta ta yi ta lashe shi. Tambayar ki ta uku, kafin a je akwai amsa tambayoyi, yanzu an buɗe layi, saboda haka za mu fara amsa na layi. Wa muke tare da shi?
Aisha Ummu Najuwa ke magana.
Aisha Ummu Najwa daga Najeriya, barka da shigowa filin namu.
Eh,
Bismillah.
barka dai malam iso kalau.
Alhamdulillah, rage akwatin talabijin, ki yi magana da ni ta waya, ki yi magana ta waya.
To malam, ya muka haƙuri kuma.
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam, tambaya na ita ce, ina da kaka ce kuma ta rasu.
Na'am. Na'am.
To ko sai ta ana bin ta azumi, don lokacin da ta azumi tana da ake azumi ba ta da lafiya.
Na'am.
To shi ne da tambaya, yaya magana nata ta jikata zan iya rama mata saboda ba ta da ni kamar jikata zan iya rama mata?
Masha Allah. To yayi kyau, masha Allah. Akwai wata tambayan kuma bayan wannan?
In tambayar ke Allah
To Allah ya saka da alkhairi, Malama Aisha Ummu Najwa. To kamar yadda muka ce, wannan tambayar akwai wata ma irinta da aka turo, saboda haka za mu haɗa mu amsa.
na gode.
Za mu ci gaba da amsa. Wane ne kuma akan layi? Wa muke tare da? To ga alama wanda yake kan layin wayan ta yanke masa, in ya samu dama ya sake. To wannan tambayar da Malama Aisha ta yi, akwai irinta daidai da aka turo. Shi ma wannan yana tambayan cewa menene hukuncin mutumin da ya azumi ake bin shi bashin azumi saboda tsananin ciwo da yake har ya mutu Bai riga ya biya ba, shin za a iya biya masa ko kuma ba za a iya biya masa ba? To tambayar ta haɗu da wannan da wancan. To wanda yake kan layin ya sake dawowa, za mu ji wane ne kan layi?
Ahmad Ibrahim Koki daga Kano, Nigeria.
Malam Ahmad Ibrahim.
Jiya yana waya ta katse malam, game da matan da ake biya wa aikin hajji suna da ciki, sannan sai su je su zubar da cikin saboda su samu su yi aikin hajji. Menene hukunci wannan malam?
Na'am, to mun ji, insha Allah ta'ala za ka ji amsar su, za ka ji amsa. Na'am, Allah ya taimaka. To Malam Ibrahim kenan. Kamar yadda muka ce, tambayar Malama Aisha da tambayar wannan malaman da ta aiko ko kuma malamin da ya aiko duka abu ɗaya ne. To malamai sun yi jawabi a dunkule dangane da mutumin da ake yakan rashin lafiya watan azumi, har watan azumin ya ƙare bai samu ya biya ba, ko kuma har ya riga ya rasu. Ɗayan biyu, ko dai yana ana cikin azumin ya rasu, ko kuma rashin lafiyan ya kai ga har an gama azumi ɗin amma shi bai yi azumin ba kuma ya rasu. To dukkan malamai sun yadda cewa idan rashin lafiyar muttasil ne, yana haɗe da wannan na mutuwar da aka yi, to ba za a rama masa, ba za a rama masa wannan azumi ba. Amma idan ya yi sakaci ne, to an sake nuna min cewa akwai wani akan layi. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam wa barakatu.
Na wuni, ina gajiya.
Suna lafiya kalau, menene sunan?
Aisha. Suna na Khadija Abubakar daga Najeriya.
To Malama Khadija Abubakar.
Ni ne wanda na yi tambaya jiya akan mutumin da yake da mata biyu. To, malam, idan wannan kuskuren ya zai faru, ya za a warware matsalan ne?
Shikenan, aka kuskure za ki ji amsa din insha Allahu. Eh? Eh.
Na?
Za ki ji amsa bi iznillahi ta'ala. To amin ya rabbi, masha Allah.
Kada ina. To ma, to barka, to sai.
To mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske. Muna bayani akan wato wanda yake azumi, ya yi azumi, ɗayan biyu ne, ko dai wannan azumin da ya yi da ya rasu a kai, a cutar da ta sa shi ta haɗu har zuwa lokacin da ya rasu, ko kuma bayan ya yi azumin, wato azumin ya yi rashin lafiyan ya warke, zai iya rama azumin, bai rama ba, sannan ya zo ya rasu. Idan na farko ne, ittifakan babu komai a kan shi, ba za a rama masa azumin ba, ba kuma ba wani kafara, babu komai. Amma idan ɓangare na biyu ne, to wannan ya zama bashi kenan ake bin shi. Idan ana bin shi bashi ne, to lallai dole ne za a rama masa wannan, wato ko kuma a yi masa kafara, a ciyar a madadin wannan azumi din. Mafi yawa masu cin gadonsa su ne za su rama masa. Wannan shine abin da malamai suka ce. Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu. Ita wannan take maganan cewa kakarta ce ta yi rashin lafiya ta rasu, ita ma hukuncinta shine wannan. Idan ta rasu a tsakiyan, a lokacin azumin ta rasu, to babu komai, ba za a rama mata wannan azumi ba. Allah maɗaukin sarki ya gafarta mata. Wane ne akan layi?
Malam, assalamu alaikum malam.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wuni malam, an sha lafiya?
Mun gode ƙwarai da gaske. Suna, daga wace ƙasa?
Ummu Sagir ce daga Najeriya.
Ummu Salim?
Ummu Sagir.
Ummu Sagir. To Malama Ummu Sagir daga Najeriya, barka da shigowa. Na'am, menene tambayar ki?
Malam, an sha ruwa lafiya, ya ibada?
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske.
Malam, yana su tambaya dangane da musabakar da aka yi ya kokin da Allah sallallahu alaihi wasallam.
Musabaka?
Sai ta ya kokin da Allah da aka yi na Afirka TV ba.
Eh. Menene tambayar?
To shine ma muna a tsauna ba mu san lokacin da za a tura ansa ba, za a faɗi lokaci ya so mana.
To su waɗanda suke shirya musabakan suna zaune yanzu suna jinki. Insha Allah ta'ala, in akwai wani tsari da suke da shi za su yi bayani insha Allah ta'ala. Mun gode ƙwarai.
Allah ya taimaka.
Allah ya saka da alkhairi.
Malam Ahmad Ibrahim daga Najeriya, daga Kano, Najeriya, wanda yake cewa menene hukuncin matan da ake biya musu kuɗin aikin hajji suna da juna biyu sai su je kuma su zubar da ciki ɗin? Wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Ina bisa hudda gira.
Suna?
Ya hata.
Ba na ji.
Daga Libya.
Daga Libya.
Rabi daga Libya.
Na'am.
Eh, na'am. Tambaya bisa kan hudda gira. Gashi ya isa ga mace.
Eh, rage akwatin TV ki magana kai tsaye.
Kasha TV na hudda volume.
To shikenan, to i bayanin ki, me tambayar ki?
Hudda gira, gashin gira.
Gira.
Eh, na'am.
Wannan gira wannan
Ya halitta musulunta ga mace.
Wannan gira da nake tabawa?
Eh, sama ido, eh, na'am.
To a yi mata me?
Kama da suke yi.
Magana ki tana ɗaɗɗaukewa malama, bana jin abin da ke cewa. Subhanallah, layin ba shi da kyau. Idan kin sami lokaci ki sake kira, watakila Allah zai ba da sa'a. To Malam Ahmad Ibrahim, har yanzu tambayoyi sun yi yawa. Wane na kan layi? Wa muke tare da? To layin ya ɗauki. Alaikum salam wa rahmatullahi barakatu.
Malam, barka da yamma.
Barka da shan ruwa.
Barka da barka.
Na'am, wa muke tare da shi daga ina?
Yahaya ne daga Gabon.
Yahaya daga Gabon. To Allah maɗaukin sarki ya taimaki Malam Yahaya.
Amin summa amin. Malam, muna da tambaya ne.
Na'am, bismillah.
Wato muna da wannan uwa ne. Yana zama Kwadibar, to kuma ya kasance bai da lafiya.
Na'am.
Azumin bara ma bai yi shi ba.
Na'am.
To yanzu ga wannan ma ya ɗauka bai ko kai kwana 10 ba, kuma azumin yanzu dai ya aiki.
Na'am.
Madadin rashin lafiyar da yake da shi, eh. To shi ne muke da tambaya kai.
To masha Allah. Insha Allah ta'ala, Malam Yahaya zaka ji amsa bi iznillahi ta'ala. Allah ya ba shi lafiya, Allah kuma ya ba marasa lafiya lafiya. Malam Alhaji Ahmad Ibrahim, har yanzu muna kan bayani a kanka. Duk matar da aka biya mata kuɗin aikin haji kuma tana da jaririn ciki, ta je ta zubar da cikin, to me take nema? Aikin hajin da za ta je ta yi lada take nema a wajen Allah maɗaukin sarki. So sai ta aikata haramun sannan ta zo ta samu lada ɗin? Kin ga kuskure ne babba, kisan kai ne, kisan kai kuma haramun ne. Saboda haka baya halatta ga mace da aka biya mata, kuma dokar ƙasar shine mace mai ciki ba za ta tafi aikin hajji ba, to ta yi haƙuri ta reni wannan cikin. Ba ta san me Allah maɗaukin sarki ya kunsa a cikin wannan cikin ba, ba ta san irin darajar da Allah ya wa wannan cikin ba, wannan jaririn da za ta kashe ba ta san irin ainihin abin da Allah zai yi mishi ba. Kuma aikin hajjin nan an riga an ce limanistata ilaihi sabila ne, wanda ya sami iko. Ikon nan ya hada da lafiya, ya hada da guziri, ya hada da dukkan komai da komai. To saboda haka wanda take da ciki ba ta da lafiya, so ba ta da iko kenan da za ta yi aikin haji, musamman idan ta je ga halin da ake samun saboda cinkoso. Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Duk wacce ta yi wannan sai ta tuba wa Allah maɗaukin sarki. Sai Malama Khadija Abubakar da take cewa idan jiya ne ta yi tambayan cewa shin ya halatta miji ya je ya sadu da matarsa alhalin a ranar kwanan kishiyarta ne, mun mata bayani. In hakan ya faru ba abin da za a yi illa kawai sai a yi istighfari, Allah maɗaukin sarki ya gafarta. Kuma matarsa ce ai ba zina yayi ba, amma dai ya shiga haƙƙin waccan ne, saboda haka sai a yi istighfari, ko kuma ta rama mata ita ma a lokacin da yake kwananta, ta ce to ya tafi ɗakin waccan ɗin saboda ga abin da ya faru. Ummu Sagir nata babu wayan, sai wacce ta yi waya daga Libya ita ma ya ki shiga. Sai Malam Yahaya, Malam Haya daga Gabon yana tambaya akan mara lafiya bara bai samu ya yi azumi saboda tsananin rashin lafiya, sai kuma ga bana ya fara kuma rashin lafiyan ya sake tashi. To Malam Haya, mara lafiyan nan abin da zai yi, ya samu ƙwararrun likitoci su bincika mishi, su tabbatar masa da wannan ciwon da yake damun shi yake hana shi yin wannan azumi din, zai iya yin azumin ko ba zai iya yin azumi ba. Domin bai kamata ya ta jera, ya ta jiran azumi, ya ta barin azumi na shekara ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, watakila in yana da nisan kwana wani shekaran ma ya zo da sam ciwon zai dinga yi. In suka ce mishi wannan ciwon nasa ba zai iya, wato ba na warkewa na da zai iya yin azumi ba ne, to kaga ya samu wato lasisi na cewa ciwon shi nan zai dinga yin azumi kullum, in yi azumi zai samu matsala, saboda haka zai dinga ciyarwa ne, sai ya dinga ciyarwa. Kamar tsoho wanda ba zai iya yin azumi ba, shi ma ciyarwa zai dinga yi. Saboda haka amma idan suka tabbatar masa cewa ciwon zai iya warkewa, amma kuma gashi ana bin shi na bara, ga kuma na bana ya zo kuma duka bai yi ba, saboda haka ana bin shi bashin wannan azumin. Abin da zai, in Allah ya sa aka gama wannan azumi, in zai tashi zai rama wancan azumi. Malamai suka ce ba sai ya yi ciyarwa ba. Wasu malaman suna cewa in dai har ka bari wani azumin ya zo ya same ka, to ko da uzuri ko ba uzuri za ka dinga yin azumin kuma kana ciyarwa da mudun nabi. To gaskiya wannan ya saba wa ainihin sauƙi da Allah maɗaukin sarki yake cewa yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. In dai sauƙi ne Allah yake nufi ya sanya wa mutane, to idan akwai larura akwai uzuri, to abin da ya kawo uzurin kawai shine za ka rama. Saboda haka za a iya rama wannan azumi ba tare da an ciyar ba. Idan kuma ganganci ne, to shine bayan ka rama azumin kuma sai ka ciyar. Wasu sukan ce idan ciwon mutum ya zama cewa ba zai iya yin azumi ba, zai dinga ciyarwa, yaya ciyarwan yake kasancewa? To mafi inganci shine kullum ka dinga ciyarwa, duk ranar azumin ka ciyar, duk ranar azumi ka ciyar. Wasu malaman suna ganin idan ka tattara duka ka ciyar na watan gaba ɗaya, to duk da ka yi riga malam masallaci, to amma dai yayi hakan yayi, domin in mutum ma bai kai ƙarshen watan azumin ba, wannan ciyarwan da yayi ba zai maɓaci ba, ba kuma zai cutar da shi ba da komai. Na fatan Allah maɗaukin sarki ya ba marasa lafiya lafiya don su samu su yi. A nan za mu iya kullawa da tambayan wannan da take tambayan cewa shin ya halatta mace ta yi amfani da ƙwayoyin ɗauke jinin haila domin watan azumi don ta samu ta yi ibada ta cikakkiya, ko kuwa bai halatta ba? To alhamdulillahi, Allah ya saka miki da alkhairi. Ƙwayoyi ko da yaushe muna maganin ƙwayoyin da ake sha don ɗauke jinin haila ko kuma jan jawo jinin haila ɗin, don wasu sukan sha ƙwayoyin ne don su jawo jinin haila. Ɗayan abubuwa guda biyu ne yake sawa ake yin, mata suke yin wannan. Ko dai sun je aikin haji, saboda matsala da ake samu a aikin haji, wahalar da ake samu idan mace ta shiga cikin al'ada kuma ba ta samu ta yi waɗansu daga cikin rukunai ba, in ta dawo ƙasarsu ba ta samu ta sake komawa ba. Nan ne kawai malamai suka ce to in ya zama bayan da za ta yi kuma an tabbatar hakan ne, to za ta iya amfani da wannan ƙwaya. Amma watan azumi ba dalilin da za ki zama kin sha ƙwaya dan ya ɗauke miki jinin haila don ki yi wannan azumi ɗin. Azumin ibada ne. Hakanan ita shi wannan al'adan da yake zuwa miki ibada ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya siffanta mata cewa suna da naƙasa guda biyu, suna da naƙasa a hankalinsu, sannan suna da naƙasa a addininsu. Ka tambaya me naƙasan hankalinsu? Saboda yawan mantuwa da suke yi na ƙasa. Don haka shaidansu mace mata biyu su ne suke shaida a madadin namiji ɗaya. Sai kuma na ƙasa akan wato ainihin addini, shine idan haila ya zo mata, in al'ada ya zo mata, ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta rama sallah, amma za ta rama azumi. Kash, to lokaci yayi da za mu je hutun rabin lokaci. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya kai mu mu dawo lafiya. Ku tsaya a wajen akwatin talabijin ɗinku ka kuyi nisa, sai mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna muku lale marhabin da zuwan watan Ramadana mai albarka.
Ku zabura da ƙarfi, sannan ku zunguri burki, ku yada zango a tashar mu ta Afirka TV 3 domin fafatawa a fagen gasar musabakar Ramadan don ƙaruwar lahirarku da duniya.
Mun tanadar muku da gingima-gingiman kyaututtuka masu ƙayatarwa ga waɗanda suka yi nasarar lashe wannan gasa.
Kyaututtukan su ne kamar haka: tun daga na 10 har zuwa na 6, kowa yana da wato kyautar dalar Amurka 100-100 ga duk wanda ya nasara.
Wato wanda ya na biyar, wanda zai samu zunzurutun kuɗi har dala 200 na Amurka.
Wanda ya taka mataki na huɗu zai samu dalar Amurka 300 a matsayin kyauta.
Sai wanda ya nasarar zuwa na uku a wannan gasa zai dafe zunzurutun kuɗi har dala 400 na Amurka.
Wanda ya samu mataki na biyu zai cika aljihunsa da zunzurutun kuɗi dalar Amurka har 600.
Turƙa shi, yau ake gobe sai labari. Babban goro sai magogin ƙarfe, idan ana dara fidda uwa ake.
Gwarzo ko kuma zakaran gwajin dafi na wannan wato musabaka shine wanda ya yi nasarar yin tattaki ya taka matakin farko a wannan gasa. Wato zai samu tsabar kyauta ya kuma cika jakarsa da tsabar kuɗi har dalar Amurka 1,000.
Musabakar za ta riƙa zuwa muku ne a kullum da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku kasance da Ustaz Adam Sale Shekarau, wanda shine malamin da zai riƙa gabatar muku da wannan musabaka. Allah ya bawa mai rabo sa'a. Amin.
To alhamdulillahi, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. Ga wanda suka buɗe akwatin talabijin ɗinsu a yanzu, fili ne da ake amsa fatawoyi, kuma ana rubutowa ta hanyar saƙo. A rubuta muku lambobin da za ku dinga turo wato tambayoyin naku ta hanyar wato gajejjerun saƙonni, sai kuma kiran waya kai tsaye domin amsawa, sai kuma turowa ta hanyar imel, shi ma duka ana turowa. To za mu koma ga tambayar wato malama da take daɗa tambaya akan abin da ya shafi wato addininta. Tambayanta tana cewa mijina ne ya ƙara aure amma bai gaya min ba, sai bayan kwana 8 na ji labari, sai na nuna mai ban ji daɗin hakan ba. To ina da laifi ko ba ni da laifi? To ban sani ba ya aka yi har sai aka samu kwana 8. Ga ƙa'ida idan mutum ya yi aure, ɗayan biyu ne yake aura, ko dai ya auri budurwa ko kuma ya auri bazawara. Idan budurwa ya aura, ga zai kwana 7 a wurinta kafin ya dawo wurinki. To hakan ne ya faru, sannan da ya dawo a kwana na 8 ɗin sannan kika gane ko kuwa? To ko ma yaya ne, babu shakka maza sukan fada cikin irin waɗannan kurakurai ɗin saboda wasu daga cikin dalilai. Wasu matan in an gaya musu cewa za a yi musu kishiya, to a lokacin za su ce ina wuta su jefa mijin. Saboda haka, saboda tsananin tashin hankalin da yake ganin wato zai shiga, sai gwammace gare ya suturce, ya ɓoye ma ita matar har sai idan an ɗaura auren, in ya so koma mai in ma ta fanjama komai ta fanjama fanjam. To wannan kenan. Amma bai kamata ba, duk abin da mutum zai yi ya kamata ya sanar da matar. Auren nan da aka ce ya yi, Allah ne maɗaukin sarki ya shar'anta masa. Fankihu ma tsaba lakum minan nisa mathana wa sulasa wa ruba. An baka dama ka auri mata 2 ko 3 ko 4. Saboda haka Wannan shari'a ce ta baka dama, mace ba ta da 'yancin ta ce maka ba za ka yi ba. Saboda haka sai ka san hanyoyin da za ka yi ka sanar da ita kuma ka yi aurenka, babu matsala. Amma nuna ɓacin rai, haƙƙinki ne ki nuna cewa ranki ya ɓaci, domin ai wani ɓangare na rayuwarki aka shiga. Saboda haka ya kamata a sanar da ke don ki yi tanadi na yadda za ki zauna da wannan baiwar Allah da aka auro ɗin. Saboda haka dan kin nuna ɓacin ranki a nan, matuƙar ɓacin ran bai wuce gona da iri ba, baki saba wa Allah a cikin wannan ɓacin ran ba, babu komai. Ki nuna mishi nan gaba don kar ya sake yin irin wannan. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa ku zauna lafiya da ke da kishiyarki, kuma a ku ci gaba da taimakon mijinku. Mai tambaya na gaba yana cewa, malam, menene hukuncin matar da ta ga al'adarta ta wuce kwanakin da ta saba, sa'an nan kuma tana al'adar tana tafiya kuma tana dawowa? To malamai sun yi bayani, kun san sha'anin al'ada na mata ba wata aya ko wani nassi da ya zo ya ce lalle lalle ga kwanakin da mata za ta yi. A'a, ya koma ne bisa ga al'ada na gidan waɗannan, wato ita matar. Wani lokaci za ka samu cewa wasu al'adansu baya wuce kwana 3 ko kwana 4, wasu ma kwana 2, wasu kuma yakan kai su kwana 7, wasu kuma kwana 10, wato gwargwadon al'adan. Idan ya wuce asalin yadda ka saba, to malamai suka ce za ki ƙara kwana 3. In kin ƙara kwana 3 ya sake wucewa, za ki sake ƙarawa. Ma'ana za ki dinga ƙara wa nan kwanakin kada ya su wuce kwana 15. Wannan bisa ga bin diddigi da malaman fiƙihu suka yi, musamman na mazhaban Malikiya, haka suke ganin cewa al'adan mace ba zai wuce kwana 15 ba. Sun bi wurare daban-daban har suka gano cewa lallai mafi yawancin al'ada shine kwana 15. Saboda in ya haura wannan kwana 15 ɗin, to ya zama jinin rashin lafiya wanda ake kiran shi jinin istihala. Jinin istihala kuma jini ne wanda yake na rashin lafiya, ba na al'ada ba. Wannan kuma baya hana mace komai, baya hana ta sallah, baya hana ta azumi, baya hana mijinta ya zo ya sadu da ita ko da tana da wannan jinin, domin ba jini ne da Allah ya haramta mijinta ba. Idan ta yi wannan ta wuce, to sai kuma ya sake dawowa. To a nan matsalar shine tana iya bambance tsakanin jinin na al'ada da kuma jinin da ba na al'ada ba. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana irin nau'i na jini na al'ada. Damul haidi damun aswadun yu'raf, wato jinin haila jini ne baki da aka san shi. So idan ta iya bambance, duk lokacin ta ga wannan bakin ya sake dawowa, to wannan jinin al'ada ne, sai ta yanke, ta dakatar da sallah. Idan ana azumi ta dakatar da azumi, ta dakatar da duk wani ibada da wannan jinin hailan zai hana ta. Sai in ya yanke sai ta koma ta yi wanka, sai kuma ta ci gaba da ibadanta. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ba iyaye mata lada na wannan ɗawainiya da suke fama da shi. Mai tambaya ta gaba tana cewa, don Allah malam, ni ce na yi wankan haila sai na ga wani datti-datti yana fitowa har kusan kwana 10 a cikin watan azumi. So zan ci gaba da yin azumi ko zan sauke? To bayanin ki malama kamar dai yadda muka yi wancan bayani ne. Shi jinin haila idan ya ɗauke, to akwai kuma wani ruwa fatsi wanda yake fitowa a jikin wato farjin mace. Wannan ruwan da yake fitowa shine kike kiran shi wani datti-datti. To wannan ba jinin haila ba ne. Ko ma yaya yake fitowa, wannan abin da za a yi wanke shi kawai za a yi. Batun ajiye azumi ba za a ajiye azumi ba. Za ki ci gaba da yin azuminki, za ki ci gaba da yin sallarki, sai dai idan jinin ya sake dawowa kika tabbatar jini ne ba wannan wato datti-dattin da ke ambata ba. Don haka wannan ba jinin haila ba ne. Jinin haila jini ne wanda aka riga aka san shi kuma an riga an yi wanka ya wuce. Amma yin wanka baya hana wannan wato gwabu-gwabun ya dinga fitowa. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa a fahimci wannan. Sai mai tambaya ta gaba tana cewa, don Allah menene hukuncin irin wasiƙun nan da ake turawa mutane kuma su tura wasu, su ce a tura wasu, bayan haka idan mutum ya tura zai samu wato kaza, ko kuma idan ya ƙi turawa kaza zai same shi? Menene hukuncin wannan? Allahu akbar.
Wannan babu shakka wato wani abu ne yanayi na bakin ciki da yake faruwa. Yanzu baka san daga ko ina ba sai a turo maka wasiƙa a ce maka ka tura wa mutum kaza. To za mu dawo kan wannan. Wane na kan layi?
Maman Fatima ne. Assalamu alaikum malam.
Maman Fatima. To malama Maman Fatima, barka da alaikum salam wa rahmatullah. Barka da shigowa.
Malam, yawa malam, tambaya game da alwala ne a toilet.
Na'am. Ina jinki.
Assalamu alaikum.
Ina jinki malama Maman Fatima. Alwala a toilet.
Ya halatta mutum ya yi addu'o'i nan da ake yi ne ko kuma bai halatta ba in ya yi alwala a toilet?
Na'am. To masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Akwai wata tambayan ko shi ita kenan?
A'a, shi kenan, na gode.
To shi kenan. To kai tsaye za mu amsa wa Maman Fatima cewa alwala da ake yi akwai addu'o'i da ake yi, mutum zai yi in yayi alwala a toilet zai yi wannan addu'o'in koko ba zai yi ba? A'a, ba wani sunan Allah da za a ambata a cikin kowane irin bayan gida, komai kyan bayan gidan, komai tsaftan shi. In addu'ar da za a yi na shiga bayan gida ne, za a yi ne kafin a shiga, sannan wacce ake yi kuma sai bayan an fito sai a yi ta. Wane ne akan layi? Wa muke tare da? To ga alama ya yanke. Saboda haka malama Maman Fatima, a shi bayan gida ba wuri ne da ake karanta sunan Allah ba, wuri ne wanda yake na ƙazanta, kamar yadda muka ce ko da irin bayan gida ne na zamani wanda zaki ga an sa mishi tiles, an kuma wanke shi, an sa mishi kayan ƙanshi, an yi komai, duk da haka bai fidda sunan shi na bayan gida ba, komai tsaftan shi. Larura ce ma za ta sa mutum ya yi alwalan a bayan gida. In akwai inda ba bayan gidan ba, to mutum ya yi alwala a wajen bayan gidan ya fi alkhairi, saboda za ka ambaci sunan Allah, wataƙila ma kana alwalan, wataƙila kana salati ko kana ambato, kana zikiri, duka wannan yana ciki. Amma in a cikin bayan gida ne ba za a ambaci sunan Allah ba. A ambata kafin a shiga, sannan an fito kuma a ambata, ko da addu'ar da ake yi sai an fito ake yin ta. Da fatan kin fahimta. To mu koma kan batun saƙonni da ake tura wa mutane, a ce idan ka tura wato za ka ga Allah zai maka arziki ko kuma zai maka wani abu. Wani ma, ni ma an taɓa turo min, wani ya turo min wasu hadisai ingantattu, amma matsalar to a wani na kan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatu. Suna Allah shiga fita malam.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatu.
Malam, an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, da wa muke tare?
Daga Maryam ne daga Najeriya.
Maryam daga?
Najeriya.
To daga Najeriya. Allah ya taimaki malama Maryam. Na'am.
Amin. Malam, tambaya na shine ranar na yi tambayan to ban samu an samu ba, shine yau zan sake tambaya.
To mai shi tambayar?
Dama akan malam matsala ne na jini da yake damuna. Idan na yi zan yi kamar kwana 8 haka, to in ya ɗauke bai fi kwana 10 ko 8 ɗin ba sai ya sake zuwa.
Na'am.
To shine nake so malam san cewa idan ya dawo kwana 8 ɗin zan yi sallah ne ko ba zan yi ba.
To Allah ya taimaki malama Maryam, Allah ya saka miki da alkhairi. Kamar yadda muka yi bayani, akwai wata tambayar ne?
A'a,
to babu. To kamar yadda muka yi bayani, a shi jinin haila an rataya miki barin ibada ko yin ibada da zuwan shi wannan jinin ne. Da haka idan ya zo kwana 8 ne, in kwana 8 kike yi, ya zo kwana 8 ɗin, sannan kuma bai yanke ba, to a wannan kwana 8 ɗin sai ki ƙara kwana 3 a kai. Kinga kina da kwana wato 11 kenan. Haka za ki dinga ƙarawa har ya kai kwana 15. In ya kai kwana 15 still yana ci gaba da zuwa, to a nan zaki ci gaba da sallaki, zaki wanka ci gaba da sallaki, ki ci gaba da azuminki in lokacin azumi ne. Wannan ya zama cewa jinin istihala kenan. Amma idan ya zo ne kwana 8 ɗin ya yanke, bayan kin samu kwana 5 ko 10 sai kuma ya sake dawowa, to wannan jinin haila ne. Duk lokacin da jini ya sake dawowa wannan jinin haila ne, har sai Ya ɗauke, sannan ki ci gaba da ibada. Duk lokacin da ya zo, ki dakatar da ibada lokacin da ya ɗauke. Amma idan a jere ne aka yi wannan kwana 15 ɗin, to ya fita daga cikin jinin al'ada, ya koma jinin rashin lafiya. Da fatan Allah maɗaukin sarki ya ganar da mu gaba ɗaya. Muna bayani akan waɗanda suke tura saƙo. Wani ya turo saƙo da hadisai, sai kuma ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya turawa mutum 12 daga cikin mutanen da suke jerin alis ɗinka. Kaga daga jin wannan ma, kaga wannan akwai wasa a ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa a maq'adahu minan nar. Duk mutumin da ya shirga min ƙarya, ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina min, to ya nemi mazaunin shi ma a cikin wuta. Yaushe manzon Allah zai ce wai wanda ya tura wa mutane saƙo? A ina aka yi haka? A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wannan saƙonnin ne? Ko shekara 15 baya ma da ta wuce babu irin wannan saƙonnin da ake yi. Saboda haka kuskure ne babba, kuma har ma a ce maka wai idan baka tura ba wani abu zai same ka. Saboda haka ni ina ba ku shawara, duk wanda aka turo mishi irin wannan saƙonnin na soki burutsu wanda ba kai ba gindi, in a cikin list ɗinku ne, maza ana turowa, maza ku tura wa wanda ya turo muku cewa ya ji tsoron Allah, ya daina turo wannan shirman. Wasu abubuwan ma za ku samu cewa ba su da wani tushe a cikin addini, amma za a turo maka sai a ce in ka tura mutum kaza za ka ga wani abu da zai same ka. Wannan ya faru ne saboda 'yan adam yanzu sun riga sun zarme da san dukiya da san abubuwan duniya. Don haka sai ake yaudaran su da irin wannan abubuwan. Kowa abin da an ce maka kaza zai same ka shikenan. Ga ayoyi nan da suke mana tsoro, suke ba mu tsoro, ga hadisan manzon Allah sallama suke ba mu tsoro, amma mutum baya tsoron wannan, zai karanta ya karo da su, baya tsoro. Amma idan wani katan kawai ya tsara abu ya tura masa, sai kuma mutum ya dinga tsoro, yana yin abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka muna fata a Allah ya ganar da mu. Saka duk wanda ya turo sako ya ce ka tura mutum kaza, in ka tura mishi kana da lada kaza, ko kuma za ka samu laifi kaza in baka tura ba, to kar ka tura din, kuma ba wani ladan da ka samu ko kuma laifin da ka samu. Saboda haka wannan shaidanun mutane ne kawai suke watsa irin waɗannan abubuwa. Allah ya kare mu. Sai mai tambaya ta gaba yana cewa salamu alaikum malam, mijina ne baya kula ni ta hanyar auratayya, ni kuma na yi ƙoƙarin nuna masa amma ya yi ko in kula. Sai na yanke shawarar daina yi masa wasu abubuwa da na saba yi masa. To malam, ina da laifi? To kula mace ta ɓangaren haƙƙinta, haƙƙi ne nata. Walahunna mithlul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Saboda haka yadda shi namiji yake da sha'awa, haka ita ma mace take da sha'awa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da wato sahabbansa cewa in ɗayan kuma yana tarawa da matarsa, ko da shi ya gama biyan buƙata, to kar ya kuskure ya tashi da kanta har sai ya tabbatar ita ma ta biya nata buƙatar. Saboda musulunci yana kare martaban mace. Babu martaban da zaka kare mace illa martaban da za ta iya kare kanta, ba za ta je ta fada cikin zinace-zinace ko kuma ta kawo maka wasu dangi ko zuriya cikin gidanka wanda ba zuriyarka ba. Saboda haka mafi kyau hanyar kenan da zaka iya kare mata wato sha'awarta, ita ma kamar yadda kai ma in kana sha'awa za ta kare maka sha'awarka. Saboda haka ta ce ta yi wasu abubuwa, ta daina mishi wasu abubuwa wanda yake da tana masa. To wannan abubuwan da kika daina ba mu san kowane irin abubuwa ba ne, don akwai abubuwan da suke wato haƙƙinki ne, a haƙƙin shi ne namijin. Wannan koda akwai wani matsala tsakaninku, ba dama ki daina masa wannan abubuwa ɗin. Akwai kuma abubuwa da yake kawai ke ra'ayinki ne na jin daɗi ne, wato taimako ne, kamar da shi ma namiji akwai abubuwa da suke haƙƙi a kansa wanda duk matsalar da za ta faru wannan abun haƙƙin baya sauka a kan shi, yana nan. Akwai kuma abubuwan da yake na jin daɗi ne wanda wannan zai iya janyewa don shi ma ya horar da matarsa. To ban sani ba, ala kulli halin waɗannan abubuwan da kika daina yi ɗin sun horar da mijin ya daina ya dawo, ko kuwa kin yi aikin banza ne? To idan sun horar da mijin, to ai shikenan kin biya buƙatar ki, don haka babu matsala kenan idan ba su shafi hukunce-hukuncen Allah da ya ɗora miki A kai na haƙƙin mijinki ba. In kuma sun shafi wannan, to babu shakka kin yi kuskure ƙwarai da gaske. Yana daga cikin abin da za ki yi ki kuskure shine ya zama kin fita daga gidan ko kin yi yaji ba tare da izinin shi ba. Wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Saboda haka muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya sa waɗansu mazaje ɗin su dinga kulawa da haƙƙin iyalansu, su ba su haƙoƙinsu kamar yadda su ma suke so a ba su haƙoƙinsu. To har yanzu muna nan a cikin waɗanda suka turo da tambayoyinsu. Akwai wanda ya turo da tambayoyi kamar haka, su ma duk dai akan azumi ɗin ne. Yana tambaya akan, malam, menene hukuncin mutumin da yake yana kokwanton ko rana ta faɗi, sai ya ga dai akwai duhu, sai ya ɗauki abinci ya ci. To bayan ya gama sai kuma ya tabbata ranar bata faɗi ba. To muna da yanayi guda biyu. Yanayi na farko shine lokacin sahur, mutum zai ci abinci har sai idan a to wane na kan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ce daga Bahrain.
Na'am.
Fatim ce daga Bahrain.
Daga Bahrain.
Na'am.
To ban dai ji sunan ba, amma na ji sunan Bahrain ɗin, na riƙe Bahrain ɗin.
Fatima.
Fatima, masha Allah. To malama Fatima daga Bahrain, menene tambayar ki, malama Fatima?
Ku da aikin lada.
Allah ya sa, barakallahu fik.
Ya hankuri, tambaya na shine salatul ga'ib ya halatta ko dai bai halatta ba?
Salatul ga'ib.
Na'am.
To shi ga'ib ɗin ya rasu ne?
Eh.
An mishi sallah inda aka mishi ko ba a mishi ba?
An yi mai.
To masha Allah.
She garin shi ce kaman to dai za a mai.
Eh.
Bin ba bin shi ba.
To masha Allah. To Allah ya taimaki malama Fatima. Allah ya kare mana.
Malam, ya hankuri.
To menene tambaya ta biyu?
Ya hankuri, ganyen magarya cikin Larabar ya ake kiran shi, ganyen magarya?
Eh. Ganyen magarya, me ya faru da shi?
Eh, na ce sunan shi nike so cikin Larabanci.
To yayi kyau. To za ki ji amsarki.
To, muna roƙon masu musabakan nan. A repeat muna na farkon nan, don ba mu ji yanda na farkon ya kasance ba, ba mu samu mun saurari na farkon ba, muna roƙa a repeat muna.
To masu waɗanda suke musabakan suna jinki insha Allah ta'ala, idan sun ji ki, in zai yiwu za su iya nanata muku shi insha Allah ta'ala. To mun gode ƙwarai da gaske. To sai kafin a nan muna tambaya, muna cikin bayani, malama Fatima daga Bahrain ta yi tana tambaya akan salatul ga'ib. Salatul ga'ib, salatul ga'ib shine idan mutum ya mutu aka yi mishi sallah, ko kuma ya mutu a wani wuri da ba a san inda yake ba, saboda haka amma an tabbatar da cewa ya riga ya bar duniya, to za a yi mishi sallah a wannan lokaci, a roƙa mishi gafara, Allah maɗaukin sarki ya gafarta masa. To idan kuma ya riga an masa sallah ɗin fa, shin za a masa? Malamai sun samu saɓani akai. Wasu suna ganin cewa idan wani babban mutum ne wanda yake ya yi hidima wa addininsa da al'ummarsa, to za a iya yi saboda alhini abin da ya faru. Wasu kuma suna ganin cewa ko ma wane ne za a iya yi, wasu kuma suna ganin ba za a iya yi ba. Ala kulli halin an yi ba a yi laifi ba. Kash, to gashi muna so mu amsa waɗannan tambayoyi guda biyu da suka rage, amma kuma lokaci ya yi halinsa. Saboda haka muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu ya kuma datar da mu. A nan za mu dasa aya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.